Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 23. Mina bata je school ba, Daddy ma bai je aiki ba. Duka suna tare da ni a asibiti. Ya Usi kuma ya ɗauki hanyar Kano tuntuni. Mamma duk ta damu ainin. Haka Mina sai hawaye take nima. Nan ma kasa yin kukan a yau kuma. Kallon su kurin nake yayin da nurses ke shirya ni. Dama tun jiya aka tanadi jini ko da za a ƙara min. Sannan yanzu aka saka min cannula. Drip suka jona min kafin a zo a tada ni. Har riga an riga da an saka min ta shiga aiki, rufe ido na ina addu'a cikin zuciyata cewa ya hayya kami, ina roƙon afuwa daga gare ka Ubangiji na. Allah, a cikin abin da ya faru ne ban da laifi, in ma ina da shi ka yafe min kuskure na. Allah, wannan aikin ka sanya a yi shi lafiya, idan kuma ka amshi rayuwata ina addu'a Allah ya sa in samu rahama daga gare ka. Ka yafe min gudun iyayena da ne ban koma gare su ba. Ban da wani zaɓi sai na rabuwa da su ɗin. Allah, kai min zaɓin alkhairi. Ya Allah, kar ka bar ni da kaina ko da da ƙiftawar ido ne. Ni baiwarka ce mai neman taimakonka a koda yaushe. Yanzu ma gani a hannunka sai yadda kai da ni. Hawaye suka sulalo ta gefen ido na. Mamma ce ta lura ta dawo wajen kaina. Tana lallashi na cikin kalami mai daɗi. Kar ki kuka Janna, ki ƙara jawa, ki ƙara jurewa, kin ji? Allah yana jin ki, yana sanar da ke. Insha Allah za ki tashi cikin ƙoshin lafiya. Ki daure ki jarabawar ki, ba dan Allah bai son ki ya ɗora miki ba, a'a, imanin ki ne yake jarabawa. In har kin yi imani da shi kuma kin san komai daga gare sa yake, kwanta da hankalinki, ta hakan mu ma hankalin mu zai kwanta. Sosai ta yi min nasiha, Daddy ma ya zo yana bani haƙuri har aka zo aka tura ni akan wheelchair zuwa ɗakin tiyata. Ina kallon ɗakin daga nan da zan hau, ga fitilu na an kunna star, likitoci wajen uku ne sai nurses guda huɗu. Kama ni suka ɗora ni akan gadon. Ikon Allah, rayuwa kenan. Ban taɓa tunanin haka ba ko a mafarki, balle ya zo a raina. Ni ce za a ma CS a fiddo min da wanda na haifa ba tare da aure ba. Wannan jarabawa ita ce mafi girma a cikin rayuwar ƴa mace. Daga lokacin da aka ce an miki fyaɗe kin rasa mutuncinki, shikenan rayuwarki ta koma miki upside down. Sai wanda yake ƙaunar Allah ya san ƙaddara zai miki kallon abin tausayi. Wanda kuma ya bi son ransa baya ƙaunar Allah, bai san ƙaddara ba, kallon iska kawai yake miki. Ina yi ma sauran 'yan uwana mata da ba su yi aure ba addu'a Allah ya kare musu mutuncinsu. Allah ya nisanta su da fasikan maza mazinata. Allah ya sanya sai a gidan mijinsu za su rasa budurcinsu. Hakika wannan raɗaɗin sai wadda ta taɓa tsintar kanta a ciki kaɗai za ta gane. Awanni 4 aka share kafin aka fito da ni daga ɗakin. Allah ya sa an yi nasarar ciro min tsaleliyar kyakkyawar budurwa kamar kalashe ta tsabar kyawu. Allah ya so sai da aka gama ɗinke ni na farka dan allurar saki na tai da wuri. Dan ma ba irin ɗinkin da aka yi min ba. Ɗinkin da aka yi min ba wannan da ake ce ma silin mai tsadan nan shi aka yi min. Ɗakin hutu aka tura mu, jaririyar na gefe na. Kallon ta kawai nake kamar Allah ya aiko ni. So nake na ga wata kama daga ubanta. So nake kallon farko in gasgata cewa tabbas Asad ne ubanta. Amma ban ga fuskar akan tata ba, sai ma yanayi da take min da yaya Usi. Tsaki na ja kawai ina yamutsa fuska saboda ciwon da wurin ke min. A fili na ce, ta ma ba za ta yi kama da shi ba tunda ɗan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya. Ai daman yara na ɗauko kamanni na yan uwan ubansu. Su mama ne suka shigo cike da farin ciki. Mina ta riga ɗaukar bebin tana cewa, wayyo ni Allah na, mama kin ga kyawu a nan kuwa? Tab ija, wannan yarinya sai ta ce mamanta kawo ban waje saboda kyawu. Mamma ta ce, ni ban wani gani ba. Ƴata ta fi wannan jajakuwar kyawu, janta ne kawai ya ruɗe ki. Ni dai kulle ido na kawai ne, bana son suna maganar ma wallahi. Saboda har raina na so a ce ta ma mace, yanzu kuma zan shiga wani sabon ƙalubalen. Yadda su mama suke ta murna da ɗaukin jaririyar, mamaki nake yi. Daddy sai daga baya zo yana ɗaukar ta ya ce, tabarakallah masha Allah, wannan ai sak Usman bata ma ɗauko fuskar uban ba. Sannu Janna, Allah ya baki lafiya ya sa ki cinye je wannan jarabawar. Hawaye kurin nake saboda wallahi ban so ya zo da rai ba. Yanzu ya zan yi da ita? Tare za mu ci gaba da rayuwa kenan, ana kiranta da shegiya wadda uwarta ta cikin shege ta haife ta. Wannan bakin cikin yasa na fara rikicewa. Dole aka sake min allurar bacci saboda gudun matsala. Wannan kenan. To Abba tun da je gidan Hisham bai iske shi ba, Anti Munira ta buɗe masa ɓangaren sa ya zauna. Ta kai masa kayan motsa baki, dan ma yayi sa'a bata da aikin rana bata je asibiti ba. Hisham bai dawo ba sai wurin la'asar na ya iske mahaifinsa. Yau dai duk guje-gujen sa bai isa ya gudun ba, don Munirat bata gaya mashi ba, bari ta su yi ido biyu. Tana fatan a ce sun daidaita tunda ta ga zuwan Abban ta san neman shiri yake da shi. Ka zo ka zauna mana, magana zami, cewar Abban sanda Hisham ya shigo ya yi tiris ganin Abba zaune, abin da bai tsammani ba dole ya yi da shiga cikin ɗakin yana zaunawa ƙasa daga nesa da shi. Cikin murya ƙasa ƙasa ya ce masa, ina wuni? Daɗi Abba ya je ya amsa mashi cikin ƙauna, lafiya lau Hisham.
Na yi kewarka sosai, na kasa haƙuri, shi yasa na biyo har gida. Ashe ba za ka yafe wa mahaifinka ba? Ka mance baya Hisham, ka mance baya Hisham a tare gaba. Komai da ya faru kaddara ce da kuma haka Allah ya hukunta. Amma na gane ba muku adalci ba kai da mahaifiyarku, har gobe kuma ina roƙon Allah ya yafe min. Ta tafi ban roƙe ta yafiya ba. Don Allah kai da kake raye ka yafe min Hisham. Sai Hisham ya hau ƙwalla yana cewa na yafe maka Abba, ni ma ka yafe min. Na san ban yi daidai ba. Ƙasar da kake nema na bana ɗaukar kiranka, amma ba laifi na ba ne, zuciyata ce ta kasa mancewa. Shi ma kamar ya kukan ya ce shikenan, komai ya wuce a tare gaba. Yanzu kai zaka taimaka min mu sasanta yan uwanka Usman da Asad. Na san ka san abin da ya faru. To da haka jibi za mu je Spain, an kwantar da Asad ɗin asibiti seriously, bai da lafiya, har da oxygen aka sanya mashi. Ka kira Usman duk inda yake gobe ya dawo da shi za mu je. Ina so na haɗe kanku kafin mu koma, kana kuma a gano bakin zaren. To shikenan Abba, zan masa waya. Duk da da na ce ba zan neme sa ba, ya saka kafa ya bar gari bai zo nan ya samu ba, kamar wanda bai da wani dan uwa a duniya. Ka yi haƙuri da shi, har da ƙuruciya yaro ne har gobe. Insha Allah wannan karan Hafsat za ta kwashi kashinta ga hannu muddin na gane tugun da ta ƙulla. Da wannan suka rabu da Abban yana jin matuƙar daɗin sasantawarsa da mahaifin nasa. Ranar Munira kanta ta ga canji yadda ta ga farin ciki da walwala. Ƙarshe ba su ci abinci gida ba, waje suka fita suka ci a restaurant. Bayan sun dawo ne ya samu ya kira Usman ɗin. Wannan kenan. To a ɓangaren Janna ko kwanan mu 5 aka sallame muka dawo gida. Cikin kwanakin na yarinyar ta ƙara washewa. Sak Usman wallahi kamar shine ubanta. Tana asibiti daɗi ke fama da ni in saka mata suna. Nace ni ban da wani suna da zan saka mata. Ƙyale ni suka ba su matsa min ba. Haka wajen ba da nono ba ƙaramin daru aka yi da ni ba. Na rantse na maya ni ba zan ba da ba. Ƙarshe dai sai da na bata. Muna dawowa gida daɗi ya sa aka yanka mata rago babba, sannan da kanshi ya saka mata suna Zuhura, wato sunan mahaifiyarsa Asad kenan. Mina ta zaba mata suna da Arfat. Dukkan wani abu da uba zai yi akan yarsa daɗi ya ma daɗi da mamma sun yi shi akan Arfat. Ido na har ya gaji da zub da hawaye, da a ce hawaye na karewa a cikin wata 10 da faruwar komi ya ci a ce sun kare haka nan. Don kaina na fara tsagaita kukan saboda baya amfanar da ni da komi face bakunci da nake fama da shi da rashin walwala. Arfat in ta zo hannuna to nono za ta sha, tana gama sha mama za ta ɗauke ta ko Mina. Ban san da me zan biya waɗannan mutanen ba. Hakika sun yi min abin da ko gaban iyayena nake su ba za su yi min shi ba, saboda sun guje ni a lokacin da nake buƙatar su. Sai Allah ya musanya min da su daɗi a madadin su. Da ce ina da abin da zan yi na saka musu zan yi, amma addu'a kaɗai zan yi musu saboda ba ni da komai da zan biya su da shi. Dadi ya ce da na ƙara hutawa na warware makaranta zan koma, don har biya min kuɗin JAMB an yi min registration, lokacin yin ta kawai ake jira in je in yi. Tunda ina ta samun sauƙi, aiki ne dai bana yi, wanka ma mamma ke min. An ce tsakanin ɗa da uwa sai Allah. A duk sanda nake ba Arfat nono sai in ta kallon ta ina jin wani sabon abu yana shiga zuciyata a hankali. Yadda nake so har zuciyata ta so diyar, abin ya fi ƙarfin zuciyata. Ban san sanda na ji ina mata ƙauna mai yawan gaske ba, kamar yadda mamma ke min nasiha tana cewa wannan ɗaya ba ta da laifin komi Janna, sanda abin ya faru bata sani ba. Allah shine ya hukunta samar da ita a lokacin, amma baki da hujjar tsanarta, sassauta ma kanki kafin ki ɗauki alhakinta. Wannan magana yasa na ji na fara haƙuri, na fara sakowa da ƙuncin da nake ciki, na fara juya ma abin da ya faru baya, har ina wa yar walwala ma a cikin gida. Wannan kenan. A can Spain kuwa tunda suka isa suka ga yanayin jikin nashi hankulan sai masifar tashi, saboda dai Asad gashi nan kwance kamar ba rai a jikinsa. Abba ya ruɗe ya rikice sosai. Wanda suka samu suka yi magana da likitan da ke kula da case ɗin nashi, ce ma Abba, "Just pray for him, he need your prayers, that is all." Rana babu wanda ya nutsa tsakanin su, Usi kuka kawai yake rera kamar me. In ya gaji ya lallashi kanshi da kanshi. Aiki suke sosai a kanshi tun sanda suka iso har dare ba a ba su damar shiga ma inda yake ba. Ƙarshe Sharif da Fahad suka tafi da su gidansu don su kwana. A bakin Sharif suke jin labarin halin da yake ciki tun da ya dawo daga Najeriya. Abba, kuma me Asad yayi? Don Allah kar ku raba shi da wannan yarinya. So nawa zan tadda yana ta sambatun sunanta. Abin ya matuƙar tada hankali na. A ce mace ta jefa Asad cikin wannan yanayin. Bacin na san shi jarumin namiji ne mai dakiya da taurin zuciya. Ashe ita soyayya ba ruwanta da wannan, tana iya illata ka duk juriyarka da ƙarfin zuciyarka. Ku nemo masa ita Abba. Abba ƙwalla ya share ya ce insha Allah ko za mu nemo masa ita. Muddin ita ce silar shigarsa wannan yanayi, zan yi iyakar ƙoƙarina na mallaka masa ita. Abba, yarinyar nan fa ba ta gidansu. Tunda ka kore ta daga gidanka ta je nasu, a can makin ansar da suka yi da wannan abin. So alhalin yanzu su kansu ba za su ce ga inda take ba ma. Shiru Abba yana kallon Hisham din. Yana son ya magana, baya son fallasa asirin gidansa gaban su Sharif din.
Shi kuma sai ya gane hakan, ya tashi yana cewa, "Dare yayi, kwanta Abba, bari na je ɗaki ne ma." Da haka suka rabu da shi. Abban ya dawo kan Hisham yana cewa, "Kace iyayenta sun kore ta, Hisham?" Jinjina masa kai yana cewa, "Sosai ma, don ko zama ba ta yi ba. Babanta ya ce sai ta nemo wanda suka yi abin tare, don kin yadda ya akan cewar fyaɗe aka yi mata." Dafe kai Abba yana jin matuƙar takaici da duk abin da ya faru. Ji yake kamar yanzu ne komai yake tafiya. Cikin ƙunar zuciya ya ce, "Ni ne silar komai, da a ce ban kore su ba, da a ce ban yarda da sharrin Hafsat ba, da a ce na saurari komai a hankali, duk da haka bata faru ba. Yanzu koma me ya sami yarinyar nan? Ina da kamashin. Ina za mu same ta, Hisham? Ina kake tunanin za ta je?" Wanda ƙiƙin kallo ya jefa ma Usman yana cewa, "Abba, ban sani ba Abba, amma tabbas wannan ya sani. Idan kai ka turke sa, kila zai gaya maka. A ranar da ta bar gidan Asad shi ya san tafiyarta, kuma yana yin na yi imanin cewa ya san inda take." Hawa yake sosai Usman cikin tashin hankali. Shi ya mance da bansa da kwanciyar hankali. "Abba, ba sai da take bani ba, wallahi sharri kawai suke so su yi." Kaɗan ya hana Abban bai sauke masa tafi bai ce, "Usman, har yaushe kai kaurin wuyan ƙaryata ƴan uwanka? Ko banza Hisham ya baka shekara 5, to balle Asad. Na baka daga nan zuwa safe, kan na tambaye ka ka ce min baka sani ba. A nan ne zaka san waye ne. Tashi ka bani waje." Ɗakin Sharif daman zai kwana ya wuce can. Yadda ya ga rana haka ya ga dare, haka ya ga wayewar gari. Yana cikin baccin ne na safe aka tada shi, wanka suka yi break, sannan suka wuce asibiti. Wannan kenan. To a ɓangaren Janna, alhamdulillah jikina ya fara gaji, ya fara gyagijewa. Dan a jikina ma nake jin sauƙi sosai. Haka ma da na koma review na likita ya ce saura kaɗan ciwon ya ida sawarkewa. Yanzu da haihuwar da tafiyar ya usi sati 4 kenan. Yau kwana 3 kenan Arfa tana ta fama da mura da zazzaɓi. Babu samun bacci, kukan da take yi take ta yi, ni da mama ido biyu muke ta faman jijjiga ta har sai ta samu bacci. Mina ko baccin take sha saboda da safe kuma ita ke take ɗawainiya da ita. Sai na ji din na damu sosai. Ba kamar da na ko nono ta daina sha, sai dai a bata madara, shi ma kaɗan take sha. Ido na ya cika da ƙwalla, na ce da mamma da safe bayan mun karya, yau weekend ba ta zuwa aiki. Arfat na goye a bayan Mina. Na ce, "Mama, ciwon Arfat tsoro yake bani. Rashin shan nono duk ya fi damuna. Duba ki ga duk sun cika sai ciwo suke mu." Cikin son kwantar min da hankali ta ce, "An jima sai ki matsa mata a wani wajen, sai a ringa bata cikin sirinji. Kar ki sa damuwa, ai daman jarirai suna irin rashin lafiya fiye da hakan ma." Hankali na bai kwanta ba, na ce, "Ji nake kamar za ta mutu wallahi mamma. Sai da na fara santa kuma haka za ta faru." Na ɗora kaina bisa cinyarta ina kuka a hankali. "Haba Janna, me na kawo wannan tunanin kuma? Daga tana rashin lafiya shine zaki ɗora ma kanki damuwa haka? Ce maki akai ba za ta warke ba?" "Mamma, ni haka nake ji a raina kawai wallahi. Arfat mutuwa za ta yi mamma. Yau na ga abin da ya ishe ni." "Ki Allah masu da ce ki min shiru da wannan kukan, kar ki firgita min yarinya. Ke shike ba za ki iya haƙuri da abin da ya same ki ba?" Dadi ne fito ya iske abin da ke faruwa, lallashi na yake sosai yana bani haƙuri. Haka na danne zuciyata na haƙura. Amma ni kaɗai na san abin da nake ji akan rashin lafiyarta. Ko da aka tatsi nonon, wallahi yarinyar nan bata sha shi ba. Haka madarar ma ƙin sha ta. Ranar jikin nata sake rikicewa, yadda muka ga rana haka muka ga wayewar gari. Saboda kuka ido na har kumbura yayi. Asubar fara asibiti muka wuce saboda dai yarinyar har suma take. Sai ina kuka har na gaji da koke-koke. Iyakar soyayya na ɗora akan Arfat. Ban kawo cewar wani abu zai iya samun ta ba. Dukkan ƙarfi na da kuzari na yana tattare da yarinyar ne. Amma lokaci guda Allah ya ikonsa akan ta. Muna zuwa asibiti aka anshe ta don duba ta cikin gaggawa. Ina da kuɓi gefe kaina cikin kafafuna. Dole ne ka tausaya min irin halin da nake ciki. Akwai tsananin tashin hankali ka rasa abin da ka ɗora son sa da ƙaunar shi akan shi, abin da ka ɗora son ka da ƙaunar sa akan shi. Amma ya zan yi tunda wanda ya fi ni son ta ne ya ɗora mata? Ta zo a sadda bana son ta, ban shirya samun ta a lokacin ba. Gashi kuma za ta tafi ta bar ni a sadda ban shirya rasa ta ba. A sadda kuma son ta ya shige ni mai tsanani. Muna nan zaune ni da mama da daɗi. Mina ta kira waya, miƙewa yana cewa, "Abban Kano shi da wa? Oke, kira ko suna asibiti don ba yanzu za mu dawo ba." Ya sauke waya yana ma mama bayani. Abban su Usman ne suka zo shi da Hisham da kuma Usman din. Cak na ji numfashi na ya tsaya, na dago ina kallon daɗi na ce, "Me ya zo yi nan kuma? Nan ma korar karan zai min kamar yadda ya yi min a gidansa? Ka kira ka ce kar su zo. Ni da 'yata ba mu da buƙatar su. Da shi da 'ya'yansa, wallahi ko za a je kotun koli ba zan ba su Arfat ba." Ina hawaye nake magana cikin da tsananin ɓacin rai. Mama ta ce, "Wai ke baki san baki da lafiya ba ne sosai kike ta kwakwazo haka? Ki rufe bakin ki a nan, babu ruwanki da zuwan su." Dadi ya ce, "Ai nan gidana ne Janna, ni da ke nike da iko da shi. Ba shi ba, don haka ki kwantar da hankalinki ki yi ma yarki addu'a." Likitan da suka shiga da Arfat ne ya fito. Duk muka yi kan shi, zuciya na buga, jikina na rawa.
Jikina yana mugun rawa. Glass ɗin idon sai zare yana cewa cikin alhini da kuma damuwa, "I'm so sorry, Dr. Nura, we lose her. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.